أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na tafsirin Ramadan a yau a Alhamis, a 7 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1441, wacce ta yi daidai da 30 ga watan 4 ta miladiya 2020. Muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya datar da mu. Muna cikin surata Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan irin ni'imomin Allah wanda ya ga al'umma da irin halin da al'umma suke ciki. Allah yana gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ما كان الله ليذر, بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. الله سبحانه وتعالى yana gaya mana ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه. Allah ba zai bar muminai sahabban Annabi Muhammad ba, bai can sun ciro kansu daga addinin ƙididdigan alloli, sun zo sun kaɗaita Allah, sun mai da Allah ƙwaya ɗaya rak, sannan kuma ya ba su su ta cuɗanya da waɗanda su kuma aƙidansu ba aƙidan la ilaha illallahu ba, ya bar su su zamo ɗaya babu bambanci. Allah ya ce a'a, ina kishin sahabban Annabi Muhammad, haka kuma al'umman Annabi Muhammad ina kishin ‘yan kayana. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. Allah ba zai bar muminai su zauna akan irin yadda da mutane suke kallon su ba, suna daidai suke da masu bautan gunki masu wannan. A'a, a malam Allah yana gaya mana ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah yakan bambance abu mai kyau da mara kyau, don haka zai bambance muminai ga sunan na ƙwarai da wanda ba na da kuma kafirai waɗanda ba mutanen kirki ba. Watan mutanen kirki su ne a tayyib, su kuma wanda suke na banza su ne alkhabith. Ka gani, alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Allah ya ce ai na banza matan banza ma mazajen banza suke aure, haka nan mazajen banza su aure matan banza, haka nan mata na ƙwarai suna auren mazan ƙwarai, mazan ƙwarai kuma su samu su haifi su ma aure matan ƙwarai domin su fitar da zanganniya mai kyau. Kuma shine Allah ke gaya mana wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Idan aka samu zuri'a mai kyau suka haɗu da zuri'a mai kyau, to za su haifar da zuri'a mafi kyau. Haka nan idan aka samu zuri'a ta banza suka haka haɗu da zuri'an banza, to za su haifar da abu mafi muni, wa iyazu billah. To Allah ya ce ba zai bar al'umma su zamo a haka ba hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, sai ya cire mai kyau daga cikin tarkace, hayaniya, shirme mara kyau wanda bai da amfani. Wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance yana bayyanar muku kowa da kowa ya san gaibin shi ba.
Walakin Allah yajtabi min rusulihi, sai dai Allah yakan zaɓi, selecting ne, yana zaɓa daga cikin annabawansa ya sanar da su wani daga cikin gaibi, man ya sha, daga irin waɗanda ya so daga cikin annabawan, sai ya musu wahayin su gane wannan gaibin, kamar yadda ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin wasu nau'i na gaibin da ya nuna masa. Allah, kaga anan da yawa mutane idan aka ce gaibu, sai kaga mutane su dinga jefa kansu cikin inda ma bai dace ba. Wannan matsalan gaibu da an ce sai a mai da shi wani bambanci ne tsakanin wasu al'umma masu fahimta kaza da masu fahimta kaza. Shi ko imani, kai imani ai yana nufin ya ce manzon Allah bai san gaibu ba. Allah, shin sanin manzon Allah gaibu yana daga cikin rukunan imani ne a addinin Musulunci? Ba shi. Rukunan musulun imani shine mana imani da Allah da ranar lahira da tattare da littafai da annabawa da kaddara mai daɗi ko mara daɗi. Ka gani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. A riwayan Anas bin Malik, hulwihi wa murrihi, ko ya daɗi ko ya marashin daɗi. Ka ji an ambaci ganin manzon Allah gaibu anan? Kaga babu shi. Duk inda ka koma haka zaka gani. Me yasa? Saboda Allah ya keɓance gaibin shi ne da wani abubuwa wanda baye-baye ne irin nashi, ba mustalzamat ne na imani ba. Da za mu samu mutum ya ce imani da Allah, ya yarda da rukunan Musulunci, ya kalman shahada, ga rukunan imani, ga komi da komi, sai ce amma shi bai yarda manzon Allah ya san gaibu ba, wannan musulmi ne cikakke, ba za ka ce kore shi daga cikin al'ummar musulmi ba. Haka nan da za a samu wani musulmi ya ce ya imani da wannan, amma shi ya tabbatar ma manzon Allah ya san gaibu, baka isa ka ce mishi wannan yayi laifi a cikin addinin Musulunci ba, domin Allah ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah daga cikin gaibin yana zaɓa, kyauta ne, awarding ne yake ma annabawa kenan, ba kowane annabi ba ma, tun dan Allah ya ce yana zaɓa. Ina fatan an fahimta. Sannan kuma ya kamata mu rinka ganewa gaibi hawa hawa ne. Akwai gaibin da Allah ya keɓanta da shi, babu wanda ya isa ya shiga ciki, har annabawa Allah bai ba wannan ba. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Magana tsakanin inda rai take a jikin ɗan adam, Allah bai yarda ko annabi ya shiga cikin wannan lamarin ba. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka yi masa wannan tambayan, yaya lamarin ruhi, manzo Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi, lamarin ruhi al'amari ne na Allah, ba kayana bane. Kaga wannan irin gaibu na wannan abin da Allah yake banta da shi ne, babu wani halitta da zai zo ya ce a'a, ai shi ma gashi yana da dakhal a ciki. Sannan idan muka ƙara gaba, za mu rinka ganin akwai kuma wani gaibin da ya killace kanshi. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Akwai wasu mabudan gaibi wanda ba wanda ya isa ya kwankwasa wannan ya buɗe sai shi kadai. Misali, idan ka dawo tun daga ƙarshen suratul Luqman, zaka ji Allah yana gaya mana: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, wa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, afwan, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. Kaga inna Allah indahu ilmu sa'ati, wanda zai ce maka kai tsaye ga lokacin kiyama, ga ranan, ga lokacin, ga wannan, ba wanda Allah ya bar ma wannan. Wannan rukunan mabudan gaibu, wannan Allah ya riƙe shi. Wa yunazzilu al-ghaitha, ba wanda zai iya ce maka ga adadin ruwan da Allah zai saukar a shekara, Allah ya riƙe abinsa. Wa ya'lamu ma fil arham, ba wanda zai iya ce maka, likita zai iya ce maka eh, abin da ke cikin matan nan namiji ne ko kuma ta mace ce, amma daga ran da ruwan mani ya shiga cikin mahaifa, akwai halittan Allah da zai iya gane cewa shin mutumin nan Halitta ne zai rayu, mace ce, namiji ne, dogo ne, gajere ne, baki ne, fari ne, mai arziki ne ko mara arziki ne, ina wani yanki za a yi shi a nahiyar duniya, sannan yaushe zai rayu, yaushe zai mutu. Akwai halittar da ya isa wannan? Ka gani? Wa ya'lamu ma fil arham. Haka nan wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba wanda ya isa ya ce gobe dole zan yi kaza da kaza, kuma a wayi gari wannan abin ya auku. Sai dai in ka faɗi wannan, inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah, in Allah ya yarda gobe zan wani. Ka gani? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya isa ya ce gashi ga ranar da zai mutu, ba wanda ya isa ya wannan. Wannan duka abubuwa ne wanda gaibi ne wanda Allah yake banta da shi. Shi yasa idan ka dawo irin cikin Alƙur'ani zaka ji Allah yana gaya maka qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sama da ƙasa gaba ɗaya ba wanda ya san iru waɗannan zurfafan gaibun da muka lissafo, ba wanda ya isa ya san su sai Allah shi kadai Allah. To amma akwai wasu gaibun da za a zo. Me yasa waɗancan galiban sun ta'allaka ne da ƙudura ta Allah, amma akwai wanda za ga sun zo suna da alaƙa da rayuwar ɗan adam da mururi da kaiwa da dawowan shi, sai Allah ya sassauta shi, sai ka ga yana sanar ma da annabawa. Kayi can alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Shi ne masanin gaibi wanda bai nuna ma kowa gaibun nan sai wanda ya zaɓa. Ka gani, abin da zai sa ka gane cewa wannan awodin ne, wani ƙarin girma ne Allah yake ma annabawa, ba yana daga cikin rukunai ba ne sanin su gaibi. Ka gani, a wancan ma sai aka ce maka illa man irtada, shi ma can ɗin zaɓi ne wanda Allah ya yarda ya zaɓe shi, sannan sai ya sanar da shi. Kaga ashe akwai kalan wanda annabawa suke yi sani. Shi yasa Allah yake gaya mana a nan, ma kana Allahu li yutli'akum ala al-ghaibi, Allah bai kasance yana tsinkayar da ku akan gaibu ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaɓin wasu daga cikin annabawa, kaga ba duka ba, wasu daga cikin annabawa irin wanda ya so ya tsinkayar da su. Misali, kamar akwai wanda ya nuna masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayyanar da munafikai sun yi imani, sun sallah a bayan shi, sun bi shi jihadi, amma waye isa ya gane abin da ke cikin zuciyarsu? Duk abin da zaka furta na musulunci sun furta, amma waye gano mana sirre-sirren zuciyarsu? Sayyidina Rasulullahi ya gane cewa waɗannan munafikai ne. Kaga ko abin da ke cikin zuciya khususiyya ce ta Allah, amma gashi Allah ya nuna masa sayyidina Rasulullah. To shi yasa wani lokaci sai kaga al'umma su ta husuma ba dalili, in manzon Allah bai san gaibu ba, yayi ta fabatu. To amma in ka kaɗu da wanda yake ta ihu manzon Allah bai san gaibu ba, tambaye shi menene gaibu, kar ya wahashe ka tukunna, menene gaibun? Abu na farko da zai fara cewa ai Allah, Allah, manzon Allah bai san Allah ba. In kila in ka zo ka kawo mishi kissan da Alƙur'ani ya tabbatar a cikin suratul Najmi, thumma dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha, Allah ya kai kaman tsakanin shi da Ubangiji kaman kwari da tsarkiya, kaga kusan daidaito, kusanci ya kare a nan. Shi ma me yasa aka faɗa haka? Dan a halarto ma ɗan adam ma'anan abin da zai iya riƙewa, amma abin ya wuce tunaninmu. To kila ce maka ai Ummul Mu'minin Aisha ta ce ba shi ne ya gani ba, Jibrilu ne. Allah jane ne ya jagorar daga aka yi tafiyan daga haramin Makka zuwa Baitul Maqdis? Jibril. Bai ga Jibrilu ba sai a nan. Kila ya ce maka a'a, ai bai ga hakikanin halittar shi ba. To masha Allah, wancan Qur'ani ne, wannan ko fatawa ce ta Ummul Mu'minin Aisha. Sannan sahabbai da yawa sun yi fatawoyi, irin su Abdullahi ibn Abbasin da yawa, jamharatu sahaba da jumhurin malaman musulunci akan cewa haka ya faru. To sallam ya ce bai yadda ba, to sallama laka jadala. Yanzu mai abin da muke nema mu gane wane menene gaibu. Kila ya ce maka Allah ne, manzo Allah bai san Allah ba. To ya za ka yi da hadisin innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini? Ni da ku za mu iya haɗuwa mi sahur na ɗaukan azumi, amma wajen shan ruwa ku ku sha a inda kuke sha, ni ina yi a wajen Ubangiji na, a can ake haɗa mun nake sha. Bai san Allah ba kuma haddid da haka.
Kaga ba gaibu ba kenan Allah a wajen Annabi Muhammad. Kila wani ya tumbatsa ya ce maka a'a, ai aljanna, Allah, aljanna ta zamo gaibu ga Annabi Muhammad, wanda dan sanin aljannan da isan shi Bilalu kan zo ya wuce a gaban shi. A hadisin Bukhari har ya rinka ce ma Bilal, a'a, ta'al akhbirni bi arja amalin amiltahu hatta sami'tu khashfan alayka fi wasat aljanna. Ga su suna zaune, ga Bilal ba a mutu ba, ba a je ko ina ba, amma yakan ce kai, zo ka bani labari, Bilal yayi sallah cikin dare babu kowa, gaibu. Manzo Allah ce zo nan, bani labarin abin da kai, me kai cikin dare, gayi can har ina jin karan silifan ka kana tafiya cikin gidan aljanna. Bilal ya zo yana cewa ya Rasulullah, na filfili na yi cikin dare. Kaga sanin nafilan kan shi gaibu ne, domin ba ta Bilal ba yana tare da Annabi ba ne. Sannan kuma menene, har an kai shi aljanna, to aljanna ta zama ga aljannan ga ta nan, an je an kai shi an dawo, Bilalu bai mutu ba. Yanzu aljanna gaibu kenan za ta zama a wajen Allah, a wajen sayyidina Rasulullah. Kai to ina ma aljanna za ta zamo gaibu, wanda saboda isa da cika da bunƙasa aljannan ya je yanko filoti ya shimfiɗa tsakanin mumbarin shi da masallacin shi, ya kwanta ya kira shi aljanna. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Manzo Allah ce a tsakanin bambari na da gidana wannan dausayin aljanna ne. Ibn Hajar al-Asqalani, amirul mu'minin rahimahullah, ya ce wallahi da wani mutum zai shiga cikin wannan wajen ya haka, ya ce wallahi ga na tsakiyan aljanna, ya ce a musulunci ba zai kafara ba, aljannan yake. To ina gaibun a nan? Kila wani kuma ya ce a'a, ai gaibun shine mene? Wuta, wuta, Allah, wutan ga hadisai nan birjik, manzo Allah yakan tada sallah, yana ta da sallah yanka ku daidaita sahu, domin menene? Urdat alayya nar, yana nuna garu, yana cewa ta bayan garun nan aka zo min da gidan wutan gaba ɗaya, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na a lokaci ɗaya gaba ɗaya wutan Allah ya tarkato ta, aka zo da ita gaban sayyiduna Rasulullah. To ina gaibun a nan? Sannan ga hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji na faɗa maka, manzo Allah yana cewa ati babal jannata fa astaftihuha, kofan aljannan ma in aka je kowa ya tsorata, annabawa sun firgita, ya ce ni in naje kwankwasa ta nake in fiffiki kofan ma, har khazinul jannata yanka man hadha, wani ne wannan? Manzo Allah ya ce ni ne Muhammad ibn Abdullah. Ya tashi da sauri yana bika umirt wa Allah astaftiha ala ahadin qablak, ai daman kai nike jira, kayanka ne, daman din kai nike jira in buɗe. To ya kamata in kana gane waɗannan abubuwan, to mene zai rage a gaibu? Kila mala'ika, Allah, mala'iku, saboda isa da bunƙasa na Annabi Muhammad, Jibrilu khadimuhu ne, Jibrilu hidima yake masa. Bai can Jibrilun ma kai yakan ɗauki Jibrilun ma ya kyauta da shi. Hassan ibn Sabit da ya zo gaban Annabi ya yabe shi, ya yabe shi, mai manzon Allah ya ce maka je ka wa ruhul qudus ma'aka, Jibrilun ma gashi nan na baka shi. A jikin Ka'aba aka yi wannan, kuma da yawa kutubul sunna sun kawo irin waɗannan. Ina ba ta mun fahimta. Sannan in ka koma shauran mala'ikun, kila wani ya ce a to shauran mala'iku, to shauran mala'ikun ne za su zamo ma manzon Allah gaibu, wanda saboda cika da tumbatsa da tsarki na sahabban Annabi Muhammad sai da ya zamana irin su Urwatu bin Mas'ud, ga sunan saka gansu, manzon Allah ya ce ga sunan sun sifanta su, a mala'iku ma sifanta suke da sahabbaina dan tsarki. Kaga babu wani abu wanda zaka ce gaibu a wajen sayyiduna Rasulullahi, amma ni da kai sai ya zamo mana gaibu, saboda menene? Allah shine alimul ghaibi wa shahada. Amma wannan wanda ya faɗa ya ji tabi min rusulihi man yasha, dole ne kai imani akan nau'i ta gaibu wanda Allah ya sanar da sahabban, wanda ya sanar da wanda ya sanar da annabawan Allah. Haka nan in ka dawo kan sahabbai sai ka rinka ganin firasa yanda take bayyana a gare su, wanda tana kama da gaibu, suna kawo irin waɗannan saboda tsarkin zuciya da Allah ya musu. Da fatan Allah ya samu dace. Lakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Don haka ku ƙara, ku dage, ku ƙara imani da Allah da Annabi Muhammad, ku riƙe karantarwansa. Fa aminu billahi wa rusuli wa in tuminu wa tattaqu, in ba kuka yi imanin nan kuma kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, ajrun azim, lada mai girman gaske, falakum zai tabbata gare ku tsantsa. Kaga nan quddimal jaru wal majrur li ifadati at-takhsis.
Bi ma'ana ladan nan fa ba zai taɓa rabuwa da ku ba, matukan kun imani kuma kun ji tsoron Allah, kun dage akan bin shari'an Allah, lallai Allah sai ya baku wannan ladan mai girma. To Allah ka bamu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولا يبحثن ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
ولا يحسب قتل يبخلون ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والله على كل شيء قدير. أنكما والله بما خبير. Allah zai kira ga al'umma akan su dawo ga taimakawa. Watan shi musulunci sha'anin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka tafi zaka ga Allah yana burin watan mutane su rinka jin kan junansu. Allah yana gaya mana wala yahsabanna alladhina yabkhaluna atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke marowata da dukiyoyinsu ba sa sadaka, ba sa taimako, ba sa fitar da haƙƙin Allah, ba sa wannan la yahsaban, kada su yi zaton wannan abin da suke yi khairan lahum, shi alkhairi ne daga gare su. A'a, shi wannan abin da yake Allah ce bal huwa sharrun lahum, wannan mummunan abu ne. Me yasa? Saboda rowa wata aba ce wanda take bata alaƙan mutum da ɗan uwansa mutum, take bata alaƙan ɗan mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Saboda dukiyar nan kayan Allah ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyan Allah wanda ya ba ku. Kaga kai ma ba dukiyanka bane. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga dukiyan da muka ba ku riƙo ijiya. Kenan ga akwai ran da Allah subhanahu wa ta'ala in ma ya karɓi dukiyan, in ma ya karɓa wanda ya ba ajiya. To don haka kai menene riba naka? Ciyarwa, taimakawa a hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum. Kaga nan Allah ya kira dukiya da menene? Khair. Ya kira ta gayi nan ga watan alfadlu bima atahumullahu min fadlihi, alfadlu anan dukiya. Kaman kuma inda zai kira shi da alkhairi ko a in wani wajen sai kaji Allah ya kira shi da alkhairi. Me yasa ake kiran shi da wannan? Saboda abu ne da yake ɗauke damuwa, yake sa farin ciki, yake sanya mutane cikin walwala. To kada mutum ya zaton yana rowa da wannan, wai din yana taskace dukiya ne ya zamo mishi khairun lahum. Wannan kalmatul khair kalma ce watan asalin ta akhyar, aka cire hamzan ta zamo khair, saboda a ka'idar larabci ba sa cewa akhyar da asharu, sai dai sharru yana matsayin asharru, haka nan khairu yana matsayin akhyar, ismu tabdil ne amma an shafi hamzan. Allah anan idan muka tsaya muka gani min haisu sina'atin nahwi, zaka ga Allah yana magana wala yahsabanna alladhi hasiba yana daga cikin fi'ili wanda yake zuwa da maf'ulai biyu. To nan khairan lahu, sannan ina maf'ulul awwal? Malaman imin su Imamu Sibawaihi da Jamharatun Nuha suna ganin cewa abinda aka yi hasbin maf'ulul awwal aka yi, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna al-bukhla. To amma dilalan na yabkhaluna sai ya hana a faɗi maf'ulun bihi din, saboda shi ma yabkhaluna din yana nuni akan rowa, shi yasa sai aka share maf'ulul awwal. Allah yana gaya mana Alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Dukiya, hana taimako, kin yin sadaka, kin ba da haƙƙin Allah baya ƙara ma dukiya ƙaruwa, bal inna ma yana ƙara ma dukiya asara ne. In ko kaga an yi haka kuma dukiya na ƙaruwa, to ka ji tsoron mutumin nan yana cikin halaka wanda Allah ya tsare mu. Da yasa? Domin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum dan rana Allah yakan saukar da mala'iku guda biyu suna tare da bawa. Kullum abin da ba mala'ikan hannun dama yake cewa: "Allahumma ati munfiqan khalafan." Ya Allah, duk wanda zai ciyar ko yaya ne, Allah ka ninka mishi, ka bashi fiye da abin da ya ciyar. Wa mumsikan talafan. Haka nan wanda ya ƙi bayarwa, ya ƙi taimakawa, Allah ka jarrabe shi da me? Da yawan asara da halaka a dukiyansa. Kaga ashe bal huwa sharrun lahum kenan. Allah ya ce idan fa ba ku yi sadaka ba, musamman a ranaku irin wannan, ga annoba ta coronavirus, baka taimaka ma wannan, wani irin abu ne haka? Ga annoba ta coronavirus, ga rashin hali da mutane suke ciki, ga azumi, ga zafin rana. Idan fa ba ku taimaka ba, ya ku masu hali, kun taimaka ma al'umma, kun ba Allah rance, to wallahi ku tsaya ku saurara ku gani, sai tawwaquna bima bakhilu yawmal qiyama. Ranan tashin alkiyama, dukiyan da kuka ki taimakawa akan wannan, to za ku zo da shi an muku lalas, bi ma'ana za a mai da shi a narka shi ya zama kaman ruwan ƙarfe na wuta, a rinka tsiyaya musu tun daga ƙwaƙwalwansu har doron bayansu har tafin ƙafansu. Da shi za a dunga musu azaba, kuma wannan ne dukiyan nasu. Sai tsawakuna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Idan kuna tunanin ku kuna da gidaje ne, ko kuna da gidajen gona, ko kuna da kamfanoni, ko kuna da manya-manyan dab, ko kuna da manya-manyan branches, ko kuma a'a ku kwamishinoni ne, ko ku 'yan kasuwa ne, ko ku 'yan ko me kuke da shi, kuna ganin shi ne yasa kuke wannan tunƙahon, ba za ku taimaka ma almajirai, ku yalwata ma al'umma ba, to walillahi mirasu samawati wal ard. Sama da ƙasa kuma na wane ne? Kayan Allah ne. Ku kuma a ƙarƙashin me kuke? Kun fita tsakanin sama da ƙasan ne? Ku kuma to wa kuke biya wannan inda kuke? Don haka Allah ya kawo wannan menene? Don ya nuna maka idan kana tunanin dukiyan da take rowa za ta ƙaru ne ta zama wani abu, ta kai girman sama ne gaba ta, to Allah da ya yi wannan, ya baka iska ka shaƙa, nawa ka biya? Ya fito maka da rana, nawa ka biya? Ya kawo maka dare ka huta, rana ka fita ka nema, ya sanya maka lafiya, ya kau maka da, ya tabbatar maka da tunani, bai mai da kai sakarai ba, bai mai da kai Allah. Shi kuma Allah nawa ka biya shi, kai da ya baka dukiya kake ma wani rowa? To in kana tunanin wasu kadara ne da kake da su, to walillahi mirasu samawati wal ard. Shi kuma Allah sama da ƙasa gaba ɗaya kayan shi ne. Amma ga yanda yake maka kyauta, yake ƙarawa, baka gode mishi ba, domin godiyanka da shi ka taimaka ma wanda ba yi da shi, ɗan uwanka, baka yi ba. Don haka ku sani, wallahu, shi Allah, khabiru, gwani ne, masani ne, ya san komi, zai kuma saka ma kowa akan komi, duk wani abin da mutum ya yi. Wallahu khabirun, Allah masani ne, bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa a wancan lokacin, da wanda muke aikatawa yanzu, da wanda za a yi nan gaba, duka Allah zai sakanya ma kowa da aikin da ya yi. Don haka ya ku bayin Allah mawadata, a saki hannu, a yi ma Allah, a baiwa Allah rance, ga aljanna nan kusa. Duk wanda ya taimaka ma marashi, Allah zai taimake sa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ciyar da mai azumi, ya bashi abin da zai buɗe baki ko ya sahur, Allah zai bashi ladan mai wannan azumin ba tare da ya rage ma mai azumin lada ko kaɗan ba. Sahabban Annabi Muhammad ba su da shi, suka rige-rige, Ummul Mu'minina Aisha takan je ta samo ɗan raguwan nono ko yaya ne ta ba mai azumi saboda su samu wannan kwaɗayin. Sahabban Annabi Muhammad sukan je su samu dabino, su aikin wahala, in suka samo dabinon sai su tsaga biyu, sai sun nema wanda za su bashi dan ya sa a bakin shi dan su samu wannan rahama. Sun ga Annabi Muhammad, sun zauna da shi, sun ci abinci da shi, sun yi abu, Ƙur'ani ya sauka dalilinsu, sun ɗauki shari'an Allah sun isar. Duk da wannan amma suke rige-rigen neman aljanna. Sai mu da muka zo tsakaninmu da Annabi sama da shekara 1400. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, kowa ya yi bakin gwargwadon shi. Ba kuma za ka tsuke bakin aljihu ba ka ce a'a, ai kai sai mai kuɗi. A'a, in kana da ₦1000, taimaki wanda bayi da ₦100. Idan kana da ₦100, akwai mai matsalar ₦20, taimaka masa. In ka yi sai ka ga Allah sai ya haɗa ka da wanda ya taimaka ma mai ₦1000, shi kuma yana da ₦100,000. To mu yi taimako, Allah zai taimake mu. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Wannan aya ta sauka ne yayin da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kira Yahudawan Banu Qainaqa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su akan su zo su yi imani da Allah, su taimaka ma addinin Allah. Sai aka samu wani babban bishau daga cikinsu, wata babban fasto daga cikinsu, sai ya kada baki sai ke ce masa na Abubakar, ya za mu imani da ubangijin da kuka yi imani da shi wanda matalauci ne, wa iyazu billah. Mene dalili? Ya ce ba ku kuka zo kuna gaya mana ga abin da Annabi Muhammad ya karantar da ku cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana ba, wa zai ba Allah rance? Ya ce to mu mun wadata daga wannan. Sai na Abubakar ya ji haushi sai ya koɗa mishi mari. Bayan ya koɗa mishi mari, sai ana kiran shi Finhas, shi wannan pasto ɗin, sai yake ce mishi baican alkawarin da ke tsakaninmu da ku wanda musulunci ya yi, ya ce wallahi da sai na sara kanka wannan maganar da ka faɗi akan addini na. Kaga a nan sai na Abubakar yana so ya nuna mana har yanzu akwai zaman lafiya da yarjejeniya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a zamantakewa. Kaga ce mishi yayi baitan alkawari, kenan musulunci ba yana nufin da zarar mutum baya addinin ka ba ne shikenan ya zama abin kashewa, ya zama abin fada. A'a, abin da yasa sannan Abubakar ya mare shi wannan Finhas saboda mummunan maganar da ya faɗa, ya yi ma Alƙur'ani mummunan fahimta. Shikenan bayan ya faɗi wannan sai shi Finhas sai ya tashi. Kaga bai je cocin su ya kai ƙara ba, bai je ko ina ba, yana tashi sai ya tafi, sai ya dinkari Annabi Muhammad, saboda ya san nan ne adalci take, nan ake tsatsake gaskiya da gaskiya, in akan musulmi ne, in kan wanda ba musulmi ba. Bai je wajen ƴan uwan shi Kiristoci ba, din ya san za su iya yin abin da ba daidai ba, sai ya kai masa Sayyiduna Rasulullah. Yana zuwa ya gaya ma Annabi Muhammad, manzo Allah ya kira sai na Abubakar ya ce me yasa ka mare shi? Ya ce ya Rasulullahi, maganan da ya faɗa ya isa an fahimi ga Alƙur'ani kuma ta yi kaushi a wajena. Da shi ba malamin waɗannan Kiristocin ba ne da na ƙyale shi, amma tun da malamin su ne ya san addininmu, ya san kai gaskiya ne, dan me zai faɗa mana haka? Manzo Allah sai ya sulhu a tsakaninsu, sai ya nuna shi wannan ɗin ya yi haƙuri, kai kuma Abubakar ka rinƙa bi a hankali. Sai Ƙur'ani ya zo, sai ga Ƙur'ani ya sauka, lallai Abubakar gaskiya ya yi kuma yana kan gaskiya, saboda siddiqul umma ne. Allah sai ya saukar da wannan aya yana gaya mana laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu laqad kafa laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu.
Haƙiƙa, la wallahi, haƙiƙa Allah ya ji zancen waɗanda suka faɗi wannan mummunan maganar nasu, wanda suka ce inna Allah faqirun wa nahnu agniya, Allah shi matalauci ne, wa iyazu billah, wai su ne mawadata daga gare shi. Kaga wanda ya faɗi wannan malamin waɗancan ne, sai Allah ya zo da wannan. Idan kuma ka duba tarihi, sai kaga suna faɗin ma Allah irin wannan maganan mafi muni. Yahudawa ma sun faɗa, wa qalatul yahudi yadullahi maglula. Sun ce ka Yahudawa mai suka ce, ai Allah ma ina, ai bai da komi, bai da komi. Allah ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Su ne tsinannu, walakantattu, asararru, talakawa, almajirai, fatararru. Allah kuma ya tsine musu da wannan abin da suka faɗa. Ga wannan kenan. To wannan da ya faɗa, Allah ya ce na ran wallahi lallai Allah ya ji wanda suka ce inna Allah faqirun wa nahnu agniya, wai su ne mawadata, ba Allah ne mawadaci ba. Am laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Allah ya ce abin da suka faɗa ɗin nan mun rufa, mala'iku sun rubuta, akwai ran da za a zo ƙuru-ƙuru za mu yi musu hisabi akan wannan. Sanaktubu ma qalu, sai wa mun rubuta abin da suka yi wannan. Me yasa Alqur'ani ya ta'abiri da sin? Saboda a nuna mana abin da ya faru yanzu za a yi sakamakon shi nan gaba, shi yasa sai aka yi ta'abiri da sin. Allah to wannan wa laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Wannan jumlan inna Allaha faqirun, jumlan gaba ɗayan tafi mahallin rafi khabar ne. Menene mubtada ɗin shi? Al'amru inna Allaha wal al'amru inna Allaha faqirun, an shafe mubtadan ne. Wa hasbu ma yu'lamu ja'izun, ko in ji Allama Ibn Malik, wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu ba'da, kama taqulu Zaidu ba'da man indakuma, kace Zaid, baka ce indana Zaid ba, kenan ja'iz ne an yi hasun ɗin al-mubtada a wannan wajen, dan a nuna mana menene maganan yankakke ne, bai da amfani, shine alakan shi da ma'ana, alakan shi da ma'ana. Wal khabru juz'un mutimmul fa'ida, khabarin kawai labarin ake so su faɗa dan a nuna musu kurakuransu a ciki. Laqad sami Allahu alladhina laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta wannan abin da suka faɗa ɗin nan. Amma idan haka ne abin da suka ce, suke cewa Allah ga yanda yake, to tambaye su ya Rasulullah, wa qatlahumul anbiya, shi kuma kashe annabawa da suka yi akan menene su kuma? Idan Allah fakiri ne, to annabawa su ma ƴan uwansu, ai akwai mawadata wanda suke zuwa suna musu wannan, waye aiko annabawa? Sai da wadata da komi, sannan shi kuma ya zama shi fakiri. Subhanallah, subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ya ce to ka gaya musu sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗi na wannan mummunan magana, wa qatlahumul anbiya, da kashe annabawan Allah da suka yi, dan sun kashe annabawa da yawa, sun kashe Annabi Yahya, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe wannan Shu'aya'u, shi ma ana jingina shi daga cikin annabawa, duka kashe su suka yi. Su kuma sun kashe su na bigairi haqqin, ba tare da wani dalili ba. Shi yasa annabi alqur'ani sai kaga yana gaya mana wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna kashe annabawan Allah ba tare da dalili ba, saboda me? Wannan yana maka nuni akan mummunan laifinsu da shishigi da al'amarin Allah. Su sai sun kauda shari'an Allah kawai an zamo ba kowa, namiji ya zama mace, mace ta zama namiji, komi ya cuɗe, al'amura su lalace. Allah ya ce gayi nan wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqq, haka nan kashewan annabawa da suke yi bi ghairi haqq, ba tare da dalili ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, idan muka je ranar tashin alƙiyama kuma za mu gaya muku zuqu azabal hariq. Kalimatul hariq galiban ana istikhdam, ana amfani da ita a Larabci akan gobara, amma a nan wata wuta ce ta daban wanda Allah zai ƙona wanda suka yi mishi wannan. Allah ya kira ta da sunanta hariq. Wasa wa naqulu zuqu azabal hariq, za mu ce musu ranar tashin alkiyama ku ɗanɗani Azaban wutan hariq mai ƙono, mai tsananin ƙuna. Allah, shin wuta idan mutu za ta ƙona mutum, ɗanɗananta ake yi, testing ɗinta ake yi da harshe? To me yasa Alƙur'ani ya ta'abiri da wannan? Dan ya nuna maka mubalaga ne, watan wutan za ta kama su ne, tana ci a hankali a hankali, kamar yadda ɗan adam ke ɗanɗanan abu, ya ƙara ɗanɗana, ya ƙara ɗanɗana, haka wutan za ta dunga kama su tana ƙona su, haka za ta dunga musu. La ya mutu wa la Yahya, duk wanda ya shiga ciki ba mutuwa ba rayuwa, haka nan za su dawwama. Kuma kullama mabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da jikinsu ya narke ya rube, Allah ce sai mu ya zama gawayi ya ƙare, Allah ce a wajen sai mu ƙara dawo da jikin, mu ƙara kumbura shi domin ya daɗa kumbura, wuta ta daɗa kama shi, wa iyazu billah. Allah ka tsare mu.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Duk wannan abin da kuka ga irin sakamakon da Allah ya ce zai musu, bima qaddamat aydikum, hannayenku su suka gabatar muku da irin wannan. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai zama mai zaluncin kowa ba. Wala ya'zubu mithqala rabbika, wala ya'zubu rabbuka mithqala dharratin. Ubangiji baya zalunci, ba kuma abin da ke guje mishi wanda ba zai iya yin hisabi akan shi ba, ko da kwatankwacin ƙwayan komayya. Kaga nan Allah ya faɗi dalili, ya faɗi azaba, ya faɗi dalilin abin da yasa aka yi azaba, kuma ya kore makan shi cewa shi ba azzalimi ba ne. Me yasa? Idan fada Allah zai tara halitta ya ce gaba ɗayansu ‘yan aljanna, kayan shi ne. Haka nan in ya ƙona su, Allah bai zama ba, adalcin shi ne. Me yasa? Saboda Allah shi ya wannan ɗan adam ɗin, shi ya raya shi, shi ya mai da shi duk abubuwan da mutum baya iya ma mutum, Allah shi ya ma, kuma ya masa abin ma mutum. Don haka in ya ƙona shi, wannan adalcinsa ne. Idan ya sa shi a aljanna, fadlan shi ne. Don haka Allah ya ce maka wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah ba mai zalunci ba ne. Allah aslan kalimatu zalim shine mai zalunci, zallam sigatul mubalaga ne, mai yawan yi. To in aka ce mai yawa, ya tabi akwai mai yi kaɗan kaɗan ko? To shin Allah yana yi kaɗan kaɗan ne? A'a, ana so ne a kawo maka da cewa watan duk wani abin da yake da shubuha, komin kankantan shi, za a iya cewa zalunci ne, Allah ya nesanta da haka. Shi yasa a khabarin jumlan aka shigar da ba, wa anna Allah laysa bizallam, aka kawo ba. Me ba'un din da take yi? Ta'kidun nafi, tana kora zalunci jumlatan wa tafsila. Watan kwata kwata Allah bai kama da zalunci ba, bai kuma alaka da shi, haka kuma ba aikin shi ba ne ya zalunci wani. Saɓanin ɗan adam, idan muka ce wani zalimun ne, a yana zalunci, amma za a iya samun shi wani lokaci ba azzalimi ba. In na ce fulanun zalim, ismul fa'il, wani lokaci za ka iya samun shi, wani lokaci ba za ka iya samun shi ba. Misali kamar idan na ce fulanun qa'imun, ga wani nan a tsaye, wani lokaci za mu iya zuwa mu same shi a zaune, kaga ismul fa'il za a iya samun shi. Amma idan na ce fulanun qawwam, mai yawan tsayuwa, kenan galiban ɗin shi yana tsayuwa. Haka in na ce zalimun, mai zalunci, amma in na ce fulanun zallam, watan shi sarkin azzalimai ne. To shi Allah bai kai ga ya zamba shi ba, bai da alaka da zalunci. Shi yasa da aka tashi sai ba a kora wancan ba, sai aka kora babban gaba ɗaya don ya tabbatar maka babu kowanne daga cikinsu. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid. Amma Allah min haisu sina'atu ilmi balagha, me yasa aka ambaci hannu ba a ambaci kafa ba, a ambaci fuska ba, a ambaci baki ba, ba a ambaci komi ba, sai aka ambaci wannan? Duk daga hadisi manzo Allah yana cewa duk wanda ya tsara harshen shi, ya tsara al'auransa, wannan ya kuɓuta daga wuta. To me yasa a nan ba ambace su ba? Dalili, an ambaci waɗannan ne saboda galiban aikin zunubai hannu ke riga kowa, hannu ya fi kowanne tasiri a ciki. Duk wani aikin saɓon Allah in ka gani, in ka tsaya kai natsu da kyau ka dube shi, za ka ga hannu ya fi kowane gaba gudunmuwa a ciki.
Shi yasa Allah ya ambaci wannan zalika bima qaddamat aydikum, wannan an saka muku irin wannan azaban. Zalika almusharu ilaihi shine mai azaban wuta. Kaga azaban wutan gashi a kurkusa, ya kamata da wani balarabe ne sai ya ce haza wannan ko, saboda almusharu ilaihi qarib, abin yana kurkusa ne, amma sai aka yi amfani da zalika saboda mai lifaza'atihi, dan ya nuna maka watan tsaban zafi da buzozuwan azaban wuta, sai aka yi nuni da nesan shi. Wancan yana da mummunan hatsari, kamar yadda Qur'ani ya zo Allah ya ce alif lam mim zalikal kitab, ana magana akan wannan littafin sai aka ce wancan aka yi amfani. Me yasa ba a ce wannan ba? Li'uluwi manzilatihi, saboda girman alqur'ani shi kuma. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, lalle Allah ba mai zaluntan bayinsa ba ne. Allah kai mana gafara.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي وبالذي قلتم قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Allah yake gaya mana ga sifan waɗansu nan, su ma waɗannan suna da alaƙa min haithul i'rab da waɗancan mutanen. Wasu malaman i'rab suka ce badalun ne na waɗancan allazina qalu inna Allaha ahida ilaina. Ga wasu nau'in mutane nan masu taurin kai, su kuma suka zo su ce in manzo Allah ya kira su zuwa ga imani sai su ce ai mu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurban. Sai ai mu Allah yayi abu mun ga mun kulla alƙawari mu da Allah, ai komin kiran da kai ba za mu yi imani ba, duk mun kulla alƙawari da Allah, Allah nu'mina bi rasulin, ba za mu yi imani da wani manzo ba hatta ya'tiyana bi qurbanin, sai ya zo mana in yana son mu yi imani da shi sai ya je ya zo da wata abin bautan Allah. Misali wani lokaci a zo da nusaika, watan a ɗauko wata dabba ai a yanka ta a zub da jininta saboda Allah, sai a koma da ita kan dutse, sai a dawo jama'an gari su taru, sai annabi ya addu'a, wanda ya zo da annabtan kenan, sai ya yi addu'a. Idan ya yi addu'an sai a ga wuta ta zo daga sama sai ta ƙona wannan. To idan ta ƙona wannan shi kenan, wannan ya tabbata shi annabi ne, sannan ku yi imani da shi. Shine da manzo Allah ya zo ya gaya musu, sai suna ce mishi to ai mu an ga an mana mun kulla alkawari da Allah sai an yi wannan abin, sai ka yi mana haka sannan za mu yadda. To kuma nan ƙaryansu a nan ba dukkan annabi ba ne yake aikata wannan, akwai annabawan da ba su haka ba kuma al'umma sun yadda da su. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina bi rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Ba za mu yi imani da wani annabi ba sai ya zo mana da qurban, wata ibada wanda wuta ta sako daga sama ta ci wannan wutan. Allah ya ce musu qul qad ja'akum rusulun min qabli, idan kun ce haka ni sai na zo muku da wannan, to akwai annabawan da suka zo a gabana. Me ya faru? Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, sun zo da mu'ujizozi da dama wanda ba ta da alaka da irin wannan wanda kuke magana sai na yi. Wa bil bayyinati wa billazi qultum, da irin ababen ma sun zo da wasu mu'ujizozi, sun zo kuma da irin wanda kuka ce din. To falima qataltumuhum, me ya sa kuka kashe su? Idan an samu wasu annabawan sun zo da mu'ujizozi wanda ba qurban ba, su wasu kuma sun zo da qurban, to mene zunubin wanda suka zo da ba da qurban ba? Me suka yi suka kashe su? Annabi Yahaya me yi kuka kashe shi?
Annabi Zakariya me yayi kuka kashe shi? Shu'aya'u me yayi kuka kashe shi? Me yasa? Ai su kuma ba su yi wannan qurban din ba, su kawai sun zo da mu'jizozin su ne. A falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, inda ku masu gaskiya ne, me zai sa ku kashe shi? Kaga har yanzu idan aka zo janibil iman, Qur'ani in yana abbara irin wannan, sai ka ji na kawo in, saboda dilala ala taqlil. Da kun kasance kuna da ɗosa ne na gaskiya, to da ba ku kashe waɗannan annabawan da ba su zo da ƙurban ba. Su kuma me yasa kuka kashe su? Idan kun tsaye min da hujja, kun ce kun yi alkawari, kun kulla da Allah akan cewa duk annabi sai ya zo da qurban, to annabawan da suka zo babu qurban, ba su zo da waɗannan abin da wuta ta ƙona ba, su kuma laifin me suka yi kuka kashe su? Inda kun kasance kun yi kama da masu gaskiya. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Fa in kazzabuka faqad kuzzibat rusulun min qablik ja'u bil bayyinati waz zubur wal kitabil munir. Nan jumlan a ka'idan malaman balaga suna kiranta jumla wanda almutadammina ma'anar tasliya. Watan idan manzo Allah ya kira al'umma aka ƙaryata shi, aka ƙi, aka ƙi, ko yayyayi a musulunta aka ƙi, sai ya shiga cikin damuwa. To idan damuwan ya damuwa, sai Allah ya ce a'a, dakata, ai sauƙaƙa ma kanka ya Rasulullah, akwai annabawan da suka gabace ka, su ma sun kira an ƙaryata su, an ci musu mutunci, an kaza, to ballantana kai ma ga ka da ka zo da waɗannan. Manzo Allah sai ya samu sauƙi ga irin wannan. Kamar wani lokaci idan manzo Allah ya yi abu, idan aka cutar da shi, in yi haka sai ya tuna Annabi Musa an cutar da shi, an kore shi a guje, aka bi shi tun daga cikin ƙasan garin ƙasan Misra, yankin Alƙahira, sai da ya je yankin Junubu Saina. A Junubu Saina ɗin nan tafiya kaɗan za ka fita Misra ka shiga ƙasan Filistin ko ka je ƙasan Isra'il. Amma Annabi Musa ya tafi da ƙafa a guje, ya hau dutse, wanda dutsen nan abin ban mamaki, durin Tsuri Sina da muka je za mu hau shi, ina jin tun kusan mun kai wajen nan bai wuce ƙarfe 12n dare ba ko ƙarfe 1 da muka fara hawa, sai da rana ta zo gab da za ta bullo sannan aka kai ƙarshe. Duk wannan ayoyin Annabi Musa a guje, ba takalmi, ba shiri, haka mutanen shi suka sa ya hau. Shi yasa manzo Allah idan tsanani ta tsanani sai ya ce rahimallahu akhi Musa faqad uziya akthara min zalika. In aka yi mishi abu, aka yi mishi na cutarwa, manzo Allah sai ya ce Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi fiye da yanda kuka cutar da ni. To nan shine Allah yake gaya mana fa in kazzabuka faqad kuzzibat rusulun min qablika. In sun ƙaryata ka, to akwai annabawa da yawa a bayan ka sun ƙaryata su. Kuma qad ja'u bil bayyinat, sun zo da mu'ujizozi daban-daban daban-daban. Waɗannan da suka ce sai ka zo da wata mu'ujiza an ɗora akan dutse wuta ta zo ka tsaya kai addu'a wuta ta zo ta ci, ƙarya ne, ƙaryata ka suke a fakaice, ba za su yi imani ba. Waɗannan annabawan da suka gabata ja'u bil bayyinati, sun zo da mu'ujizozi daban-daban. Annabi Isa ya zo ya warkar da makaho, ya yi addu'a ma murtacce ya tashi, ya shafi mara lafiya ya warke. Duk da irin wannan me ya faru? Sai da suka nemi kashe shi, sai da Allah ya ɗauke kayansa, barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke abinsa ya koma da shi wajensa. Ina fatan an fahimta. Annabi Musa ga yanda suka yi mishi. Annabawa da yawa ja'u bil bayyinat, wanda sun zo da mu'ujizozi, wa bizuburi, sun zo da littafai. Zubur a nan jam'u zabur, zabur nau'i ne na littafi. Wa ataina Dawuda zabura, littafin da aka ba Annabi Dawud. Ashe akwai su ma daban-daban. Allah ya ce duk annabawan nan sun zo bizuburi wa bil kitabil mubin. Haka nan waɗanda suka zo da littattafai mabayyanai, kamar suhufi Ibrahim, kamar alwahi Musa, duk waɗannan sun zo da shi. Amma Rasulallahi, duk da haka mutane sun ƙi yin imani da su, kuma sun cutar da waɗannan annabawa. Don haka wa bil kitabil munir, haka nan da littafi mai haske, watan littafi mabayyani wanda yake bayyana komi da komi. Don haka kai ma in an maka ka yi haƙuri ya Rasulallah, Allah zai cika maka dukkan wani haske da Ya kaddara zai yi maka, liyutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah zai cika hasken shi a gare ka, ya shiryatar da kai hanya madaidaici, daman akan hanyan kake. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi ya Rasulullahi, kana shiryatarwa ga shiriya madaidaici.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah yana gaya mana, ya Rasulallah, da wanda suka yi imani da kai da wanda suka bijire maka suke ta saka irin wannan, gaya musu akwai wani babban lamari. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk abin da ya numfashi sai na ɗanɗana mishi ɗanɗanan mutuwa, in ji Allah. Duk abin da ya taɓa yin numfashi sai na ɗanɗana mishi mutuwa. Shi yasa za ka ga malaman falsafa sukan ce duk halittan da ya haɗa wa'innan abubuwa uku dole ya mutu. Duk wanda ya taɓa ci ya ƙoshi zai bacci, in dai ya ci ya ƙoshi zai bacci. To in dai ko mutum ya bacci, wajibi ne in ya farka zai buƙatu. To duk wanda ya haɗa wa'innan abubuwa uku dole ya mutu. Idan akwai wanda bai taɓa ci ba, bai taɓa bacci ba, ya farka, to wannan ba zai mutu ba, ba kuma wannan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, domin Allah baya ci, baya bacci, baya wani. Kila wani ya ce, to ga mala'iku, ai su ma ba sa ci ba sa sha. Eh, amma mala'iku an halicce su ne suna da farko, sun don haka kuma suna da ƙarshe. Don haka komi sai ya ƙare, komi sai ya ƙare, komi. Wa ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai sai na ɗanɗana mata ɗanɗanan zafin mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. A wata rana ne ake cika ma kowa aikin shi ya gan shi ƙuraratan, gashi a hannun shi yana gani, shine ranar tashin alƙiyama. A kabari yakan zamo wani alamu ne na cewa sainin ne ake yi, dan aljanna ya fara samun rahama, dan wuta ya fara samun azaba, wa iyazu billah. Amma ranar da za a cika ma kowa da aikin shi ya gani gashi kuru-kuru shine ranar tashin alkiyama. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Don haka ku sani, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna. Faman zuhziha, wanda aka nesanta shi da shi da wuta can, bai ganta ba, bai ga wanda ake ma azaban ba, bai ji raɗaɗinta ba, bai ji hamaminta ba kwata-kwata, to faqad faz, wannan ya samu babban rabo. Shi yasa fi'ilin ya zo da zuhziha, zuhziha, ha ko dilalan wannan saut ɗin yana nuni kwata-kwata ma an nesanta su, su ba su ga azaban ba, ba su ma ga waɗanda aka yi ma azaban ba. Faqad faz, haƙiƙa ya samu babban rabo. Man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya. Duk wannan ƙaryatawa da kuke yi da ke ku taimaka ku ƙi, da imani da Annabi Muhammad ku ƙi, da faganniyan al'umma a faɗi nan a tashi nan, ba ji ba gani, ko ta ina sai an yi, duk ana neman rayuwar duniya ne ta tabbata ga mutum ya samu sauƙi. To duka ku sani, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Ita kanta rayuwar duniyar rudi ne. Yau aka baka baka da shi, wata rana ka wayi gari ba, yau aka baka kana da shi, wata rana baka da shi. Yau aka baka kana murna, gobe wata rana a yanka ihu, wane ya mutu. Duk abin da ka gan shi rayuwar duniya sai ka samu farin cikin shi, a ya zamo mashubun bilbuka, an cuɗanya shi da abubuwa na baƙin ciki da zai zo a bayan shi. To don haka ku yi ma duniya a hankali. Duniyan nan sarabun ne, kai ka ce ruwan ƙalwaleniya ne wanda za ka rinka ganin shi kana tafiya akan titi, ka rinka ganin ga ruwa can a kwance, sai ka je me kake gani shi? Ya sabuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allahu indahu fawaffahu hisaba. Ba in ya je ba abin da zai samu face yana nan yana nan yana kwatsam sai mutuwa, sai ya farka ya ga gashi ga Ubangiji. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah kai mana gafara alfar bi Muhammad.
Allah ka yarda da ayyukanmu, ka ba mu albarkan wannan wata, ka karɓa ibadanmu, ka ɗanta wuyayenmu daga shiga wuta, ka samu muna daga cikin bayinka nagari. Ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, waɗanda suka mutu Allah kai musu rahama, wanda suka rage Allah ya sa mu gama da su lafiya, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Abin da ya dami al'umman duniya da wannan ƙasa tamu Najeriya ta coronavirus, Allah ka kama mana iyakan shi, Allah ka ɗaukake, Allah ka yalwata mu al'umman annabi, alfarman annabi Muhammad. Allah ka ƙara ma ƙasan mu zaman lafiya, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.